Sojin yaƙi sun gumi itacen manyan gaba da gaba muke fike kaki sun gumi itacen manyan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha tamu ta Sahel Benticat. Yau muna tafe da wani babban baƙonmu kuma shahararren mawaƙin ƙasar Nijar wanda kusan kowa ya san shi a fuskar waƙoƙin sojoji. Insha Allah, kamar yadda yanzu za mu gabatar muku da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da warhaka, Alhaji. Yawwa, ko za ku iya gabatar da kanku ga masu kallon mu da sauraron mu?
Sunana Alhaji Mamman Sani Mai Goshi, Sarjan Mamman Sani Mai Goshi, artiste militaire de fan, mawaƙin jami'an tsaro namu na Nijar baki ɗaya, ko kuma in ce mawaƙin al'umma gaba ɗaya, kuma mawaƙin AES.
Me yasa kuka shiga harkar waƙa, ta yaya kuka fara kuma?
Na shiga harkar waƙa, ko kuma in ce na fara harkar waƙa a lokacin ina sabon soji, ina lakwal Tondibiya, tunda ban gadi waƙa ba. Amma ka san aka ce soji duk yana waƙa, duk sojin da ya shiga Tondibiya dole sai ya yi waƙa in ka je abin ga. To ina nan ina formation, ina yin waƙa ta lakuranci, tunda a lokacin nan dai aka zo aka kawo sabon lakuru Tondibiya, 'yan jihar Maraɗi suke cinyewa wajen waƙa. Don ka ni a lokacin da muka zo, sadda muka zo muna lakuru, ni ne na cinye lambar yabo wajen harkar waƙa, irin waƙoƙin da ake ma lakuru. Yauwa, to da na yi formation ɗita na ƙare, kuma hallau aka bar ni Tondibiya. Da aka bar ni Tondibiya kuma, duk lakuran da suka zo a lokacin da ina Tondibiya muna koya musu waƙa. To har ya kai lokacin nan in ma ina waƙa, in aka zo Place d'Armes ina waƙa, in akwai corbeille sai a ce mini an yi exempté ɗina saboda waƙar da nake. Dan saboda wani bi in na ɗauka, wato ba lakuru ba, har anciens ma suna hawaye. Tellement que abin yana shiga cikin jikinsu. Sai na gani kenan tana yiwa Allah ya mana wata baiwa nan wurin, ya kamata a ce in ci gaba. To bayan na yi shekara 5 Tondibiya, aka yi affecté ɗina Agadez, na yi shekara 7. Da a lokacin nan da na tashi na bar waƙa, tun da ma ta Tondibiya ce nake yi. Bayan shekara 7 na komo Niamey, sai na fara jin harkar waƙar nan ya kamata a ce in yi reprendre ɗinta. Don na fara a hankali a hankali. Waƙa ta ta farko ita ce Akali Dogo, Akali Soja. Akali Dogo na yi ta tun 2008, ta kai shekara 10 ba a san waye ta ba. Ina ji mutane suna cewa kai, wanda ya wannan waƙa ya mutu, sai in ƙyale su tunda dai ba a san kowa ne ba. Har Allah ya sa a hankali a hankali, ka san harkar duniya, kuma sai na waso gaba ɗaya. To na waso lokacin nan ne abin ka tai da shi gaba ɗaya. Masha Allah.
Banda waƙoƙin jami'an tsaro, kuna yin wasu waƙoƙin ne daban, kamar irin waƙoƙin siyasa ko kuma waƙoƙin manyan taruka haka?
Masha Allah, Nazifi, bayan waƙoƙin soji duka, in aka gayyace ni wurin taro wanda ke da ma'ana, ina zuwa in yi waƙa bisa thème kin da aka kire ni bisan shi. Bayan waƙoƙi, shi yasa ina ce maka ni mawaƙin soja ne kuma mawaƙin al'umma. A gaskiya, Alhaji Nazifi, ba ni waƙar siyasa. Ba ni yin waƙoƙin siyasa don saboda ni soji ne. Me in waƙa ta zamanto ta faɗakarwa ce, ta sensibilisation ce bisa fanni na kirki wanda zai wayar da kan al'umma bisa kan harkoki na ci gaban ƙasa, wannan ina yin su.
Wace waƙa kuka fi so a cikin waƙoƙinku?
Alhaji Nazifi, ka yi tambaya. Waƙoƙina duka ina son su. Duka ina son su. Babu wadda na yi so. Waƙoƙin al'umma ka san su ke kwatanta waƙoƙin da suka yi. Amma kai mawaƙi in kai waƙa ka ai kana son ta.
Akwai waƙar da ya kamata a ce kun fi ra'ayinta?
To gaskiya kuma ka komo hallau gidan jiya noman goje. So dai kake dai in hiɗa maka in ce ga waƙar da nake so. To ina son a ce masoya su hiɗi wannan, ba ni bai kamata in faɗi ba. Tunda in na hiɗi da kaina na yi ƙwauro.
Meye sirrin ɗaukaka da ci gaban rayuwarku?
Sirrin ɗaukaka ta Allah. Allah ne sirrin ɗaukaka ta, sai manzon shi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi ne na runguma, kuma na rungumi iyayena. Ka ji sirrin ɗaukaka ta. Ba ni da wani sirri in bancin Allah da annabin shi sai uwayena waɗanda suka haife ni. Dan saboda suna ɗaya daga cikin sirrin ɗaukaka ta. Yau in na ce maka na ɗaukaka, sai in ce maka ma'aifiyata ta mana addu'a har ta kwanta dama, tana Allah sa mana albarka. Kai har ɗawafi da muka tai Makka tare mu uku, da ni da ita da matata muka je Makka. Wallahi na kama hannunta da na matata muna ɗawafi a Ka'aba.
Daga ina hawaye ta ce mini, "Mamman Sani, me yasa kake hawaye?" Na ce mata, "Haba tsohuwa," na ce, "ki diba ki gani, ni ba minister ba, ni ba DG ba, ni ba wani opérateur économique, wani ƙaton ɗan kasuwa ba, amma gashi Allah ya bani dama na samu na zo Makka." Na ce, "Diba ki gani," na ce, "Kaba ce wannan, kuma ki diba ki gani, ga ki gani ga matata, ina riƙe da hannunku muna ɗawafi." Na ce, "Bancin godiya me za ni ma Allah?" Na ce, "Abin da ya sa ni kuka kenan." Ta ce mini, "Mamman Sani," na ce, ta ce, "I kukanka." Muka ci gaba da ɗawafi. Ba na mancewa ɗawafin bankwana. Ka san akwai ɗawafin bankwana da ake yi in kun ƙare aikin hajji za ku tahowa. To wallahi bisa kan wannan ɗawafin ne nake kuka. Ina kama da hannunta, tana hannuna wannan, matata tana hannuna wannan, ina riƙe da hannunsu muna ɗawafi. To ka gani, sai in ce gaskiya kenan. Ka ga sirrin nan da na ce maka na ma'aifa ne, gaskiya shine. Alhamdulillah, na gode ma Allah.
An sha yin juye-juyen mulki iri daban-daban a cikin ƙasar mu ta Nijar, amma ba a taɓa ganin ku dumu-dumu a cikin magoya baya ba kamar wannan lokacin. Ko me yasa hakan?
Haji Nazifi, ka min tambaya wadda na ji daɗin ta kuma wadda ta faɗo daidai da gwiwaina. Ka ce an yi juyin mulki da yawa a ƙasar nan ba a gane ni ba, sai cikin wannan aka gane ni dumu-dumu, kuma ya zamanto ma ni ne mai kai saƙo ga jeunesse, matasa, ni ke zaburar da matasa. Allahu akbar. Ai shi abu na gaskiya na gaskiya ne. Wa'ancan juyin mulki da ake yi shine ake ce ma téléguidé. Yanzu kamar misali ɗaukan maka, ka sayi télé, écran plat tana da télécommande. Ba sai ka yi zappe ba, ka kama Arewa 24, ka kama Niger 24, ka kama Canal 3, ka kama, ai kai ke abin gansu sarrafa ta. To wa'ancan su ne ake cewa sarrafa su ake. Shi kuma wannan juyin mulki na Général Abdourahamane Tiani na CNSP, juyin mulki ne na Allah. Allah ne ya yi shi. Shi yasa ka gane mu dumu-dumu, dan saboda mu abu duk na gaskiya ne muna cikin shi, na ƙarya ba mu cikin shi. Shi yasa muka tashi. Ai ka gani mun yi caravane wata guda da kwana 4 muka yi cikin Nijar. Mun bar iyalinmu bayan kakin mu wata guda ɗin sai da muka yi wata 4 a escadrille.
Mun ga kamar har da wata ƙungiya ta mawaƙa da sauran al'ummomi iri daban-daban kuka ƙirƙira don nuna goyon bayan ku ga gwamnatin CNSP.
Wannan ƙungiya aihuwar da ita muka yi a zuwan CNSP. Da ita ce muka yi gwagwarmaya a escadrille. Bayan mun ƙare escadrille kuma muka kama hanya muka yi hoɓɓasa. Muka shiga cikin jihohi jihohi duka gaba ɗaya na Nijar. Muka fara da Tillabéri, daga Tillabéri muka zo Dosso, daga Dosso muka tai Tawa, daga Tawa muka tai Maraɗi, Maraɗi Zinder, Zinder Diffa, Diffa Agadas, Agadas can muka yi clôture, can muka rihe a Agadas. Bayan mun tsaya mun nishaɗantar da 'yan kokowa, muka tsaya bayan kokowa, ina ji sati guda bayan kokowa kenan muka aiwatar da rihewa wannan caravane tamu ta RP mai suna Jeunesse Nigérienne Debout, wato mai taken zaburar da matasa su kama kansu, su tsaya da ƙahuwansu, ƙasarsu ce, ba su da wata uwa in ba Nijar ba. Wannan ne ma'anar caravane ɗinmu, kuma alhamdulillah kun gani jihohi jihohi mu ne muka hiddo mutanenmu, masoyanmu ne, masoyan Abdourahamane Tiani ne, masoyan CNSP ne. Kuna ganin yadda taro yake, alhamdulillah. Mun gode ma Allah tunda har matasa suna amsa kiranmu. To kenan mu ne daidai masu kai saƙo. Yau kai saƙo yana ga wanda in yayi kira ake to.
Ko za ku iya yi mana bayani akan ita wannan ƙungiya da kuma irin manufofinta?
Alhaji Nazifi, na gode wannan tambaya da ka mini. Ai aikin CNSP ba aikin kuɗi ba ne ba. CNSP aikin ta ba aikin kuɗi ba ne, aikin ƙasa ne. Kaji aka ce labu sanni, aikin ƙasa sai ɗan ƙasa, labu sanni kala labize, zancen ƙasa sai ɗan ƙasa, shine muka yi. RP tun da muka fara wata 4 muka yi escadrille, babu wanda ya taɓa ɗauko ƙwallon dala ya bamu. Ƙarfe 2 muke koma gidajenmu. Bayan wannan muka zo muka yi wannan tournée kin, muka yi wata guda da kwana 4. Da muka tashi daga nan wurin, ƙwallon dala ba mu tambaya wurin kowa ba. Ministère ta ba mu mota, ta ba mu Ta yi message ga gouverneur su ba mu wurin kwana, su ba mu tsaro, su ba mu abinci, su ba mu sécurité, wato tsaro, kuma su ba mu communication. Alhamdulillah, ministère de l'Intérieur ta yi bakin ƙoƙarin ta nan wurin. Wannan alhamdulillah, Allah ya saka musu da alkhairi. Ministère de l'Intérieur da ministère de la Culture sun yi ƙoƙarin su nan wurin. Alhamdulillah, mun samu mota, mun samu wurin kwana, mun samu kulawa tsaro, kuma mun samu communication. Kuma gwamnoni duka waɗanda muka ta yi, kowace jiha insha Allah sun karɓe mu da hannu biyu, kuma 'yan jiha sun karɓe mu da hannu biyu. Mun gode ma Allah. Kashi yanda muka yi caravane ɗin, ba mu yi ta dan saboda kuɗi ba, babu wanda ya ba mu wasu maƙudan kuɗi na mu tahiyar da wannan caravane. Wannan caravane yanda ka gani CNSP Allah ne ya kawo su, ma haka Allah ya tafiyar da caravane ɗin tamu muka yi ta muka kare.
Mun ji labarin 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje sun ba da gudunmawar kuɗi domin a ba wa mawaƙa da kuma 'yan farar hula da sauran al'ummomin da dai suka yi gwagwarmaya. Shin kuna nufin ba ku samu naku ba ne?
Nazifi, ana tahiya ne ana saɓule ma wando ina tsammani. Na ce maka tahiyar da muka yi zancen CNSP ba zancen kuɗi ba ne ba, zancen ƙasa ne. 'Yan ƙasashen waje da suka ba da kuɗi, mu wannan kuɗi ba mu ji labarinsu ba na a ba mawaƙa. In an ba mawaƙa waɗansu mai mu dai mu ba mu sani, mu ba a ba mu ba. Kuma ba mu san a ba mu, dan saboda ba a ba mu su ba har zance ya zo ya wuce, kuma ba mu nema ba, kuma ba mu nemi sanin ma mu sanya aka yi da wannan kuɗi ba. Kashi mu RP ba mu da wannan aƙidai. Aƙidan mu ta matasa su dogara da kansu, su tsaya tsayin daka su yi aiki.
Amma mun rinka ganin wasu daga cikin tawagar ku suna nuna cewa an ba ku kuɗi kusan miliyan sama da miliyan 60 ba su ga komai ba.
Allahu akbar. Aka tana mana Baba Tanja. Shi ne ke cewa Allahu akbar. Ya za a yi a ɗauki maƙudan kuɗi a bani in yi caravan har miliyan 60? Ai da ba su ɓoyewa. Kaji na ce maka wannan caravan da muka yi babu wanda ya ba mu dala. Bari a ce an ba mu maƙudan kuɗi. Wannan ka san ina so in gaya maka abu guda. Wannan tahiya da muka yi, ai dole ne a samu 'yan suka. In kana da lissahi, dan an hiɗi wannan abin kai baka mamaki. Duk abin da aka gani zai ci gaba, dole sai ya samu ƙalubale. Wannan haka ta gada. In ɗaukan maka ƙaramin misali, duk wannan ci gaba da aka samu, duk wannan sa'a da aka samu, duk wannan dama da aka samu da waɗannan bayan Allah sojan wannan gwaraje na CNSP suka yi. Akwai da yawa waɗanda 'yan ƙasar Nijar ne, aihohin ƙasar Nijar, kakanni da kakanni da kakanni da uwaye nasu na Nijar. Amma sun koma ƙauye guda saboda abin aƙidar kansu, sun bar aƙidar ƙasa, suna so ƙasarsu ta nakasa don saboda su cimma burinsu. To wannan abin ni bai bani mamaki, kun bai sadar da ni abin da muka sa gaba shi za mu yi. In Allah ya yarda, yanda ka gani CNSP da su General Abdurrahman Tchiani suka sa gaba, suka hita daga CEDEAO, babu abin da babu irin barazanar ba a musu ba, suka riƙe wuta. To insha Allahu mu kanmu za mu riƙe wuta RP. Insha Allahu babu gudu babu sha da baya, sai mun tallata CNSP, sai mun zaburar da matasa, sai mun cusa ma matasa ra'ayin CNSP, sai mun cusa ma matasa da su yi tsaye su yi dogaro da kansu. In dan wannan ne ake mu yankan baya, to wallahi masu yi masu bari, aikin banza suke. Na gaba ya riga ya gaba, na baya sai labari. Wannan abin banza ne, mu mun ɗauke shi shanun talla.
Ta yaya sauran matasa suke haƙuri su tafi tare da ku a cikin babu duk da halin da ƙasa take ciki yanzu haka?
Wannan ƙungiya abin da sa take tafiya labusannin kuma zancen ƙasa ne, shi yasa ƙungiyar wannan take tafiya. Ai ba ƙungiyar masu neman kuɗi bace ba, ƙungiyar matasa ce. Ai abin da muke faɗa matasan in ba a same shi gare mu ba aikin banza ne. Mu mun ce matasa su yi dogaro da kansu, su bar amsar taimako, su bar tara hannu, su bar bara, su tsaya da kansu, su nemi nasu na kansu, su gina ƙasarsu, kan su tsaya su miƙa hannu. Yau in muka ce wannan ƙungiya muka ce za mu aiki da kuɗi da ita kenan, abin da muka je saƙon da muka gaya matasa ƙarya ne. Aka ce in za ka fara abu, duk wanda ya ce zai baka riga, ka dibi ta wuyan shi ka gani. To shine in muka ce za mu zabarar da matasa, mu cusa musu ra'ayinsu, so ƙasar su, su tsaya da kansu, su bar neman taimako, su bar bara, sai an gani gare mu. Shi yasa muka kwatanta, muka share wata hudun Babu biya, babu salary, babu komi bisa kan harkar wannan ta gwagwarmaya ta ceton ƙasa. Kuma muka koma muka yi caravan ta wata guda, babu wani neman taimako, babu wani abin da aka dawo mu da shi, kuma muka yi wannan aiki muka ƙare. Kenan matasa za su sani ke lalle gaskiya wannan abin da muke gaya musu gaskiya ne. Kenan su kama jikinsu su dukuma ga aikin ƙasa.
Alhaji Mamman Sani Mai Goshi, wani irin mutane ƙungiyar RP ta ƙunsa bayan jami'an tsaro a cikin mawaƙanta?
Masha Allah, wannan tambayar ma tana da kyau da kano. Abin da ya sa ka ga jami'an tsaro kashi-kashi cikin wannan ƙungiya ta RP, dan saboda ai kaji na ce maka ni artiste militaire ne, ko kuma in ce artiste na FDS, mawaƙin jami'an tsaro namu na Nijar. Kenan dole ne ka samu me yake suna jami'an tsaro kala-kala a cikinta. Ka gane? Dole ne ka samu jami'an tsaro kala-kala a cikinta. Shi yasa ka gani akwai police, akwai guard, akwai police municipal, akwai soji. Don kenan wannan kai baka mamaki. Kaga kuma akwai civil mawaka. Shi yasa muka yi jam'i gami da dan saboda muka ce 'yan ƙasa, muka ce in muka tsaya a jami'an tsaro mu kaɗai bai yi ba, ya kamata a ce mu yi melange da civilian ɗin da sojawan duka gaba ɗaya, zamanto a ce mun cakudu. Ka gane ko? Wannan wata dama ce muka ba 'yan ƙasa na su ƙara matsawa da jami'an tsaro. Shine ake cewa approche entre civil et militaire, wato ma'amala tsakanin jami'an tsaro da civilian. Dan saboda in akwai wannan mu'amala, kaga wani mugu ba zai samu ya soko kai ba, ba su samu labari ba. Tun in akwai mu'amala tsakanin civilian tare da su da jami'an tsaro, dole ne wani mugu ba ya haɗo cikin gari ba a yi kub da baki a ƙyale, tunda kana jin tsoron ka matsa wurin soji ko wurin jandarma ko wurin guard ka ce ka kama shi wannan hirai, dan saboda kana jin tsoron shi. Amma in akwai wannan mu'amalai, akwai wannan cakulan tsakaninku da civil da jami'an tsaro, insha Allah shi ma wannan wata dama ce ta samun rahoto na mugu ko muguwa wanda zai kawo abin ga ɓaci a cikin ƙasa. Kenan yana toga shigowa, insha Allahu wa'annan civilian da suke abokan ku wanda kuke cakuɗaya da su za su baku labari. Shi yasa kaga RP ta yi melange da yawa, tunda tana yiwa wa'anda muke so mu kai ma saƙon, waɗansu suna son waƙar soji, waɗansu suna son waƙar police, waɗansu suna son waƙar guard, waɗansu suna son waƙar municipal, waɗansu kuma suna son waƙoƙin civil. Kenan in suka gane mu cakuɗe, kenan za su ƙara soyayya ga RP. Kenan za mu kiran su, kowane yana da masoyan shi. Abili da waɗannan za ka ganin mutane da dama sun zo wurin taron da muka yi kira. In kai lissahi, alhamdulillah, na ce maka duka jihohi, ai dai aka ce ido gani ya kori shi. Duk waɗanda suka yi suivre ɗin Télé Sahel da réseaux sociaux bisa kan tournée wannan da muka yi na caravan, kowa ya gani abin da muka hiddo, kowa ya gani al'ummar da muka hiddo. Alhamdulillah, wannan ba sai na sa baki na gaba ba.
Alhaji Mamman Sani Mai Goshi, gashi dai an riga an kori Turawa, kun yi zagayen ƙasa kun dawo. To yanzu shikenan sai zama kenan, koko akwai wani abun da kuke ƙoƙari kuke hari a ƙungiyar ku ta RP?
Eh, ƙungiyar RP tana nan a wurinta, makomarta ita ce ta ci gaba. Ai mu ba mu tsaya ba, kuma yayi abin ga me yake suna yaƙi da Tura ba mu kare da shi ba. Ai har yanzu ba mu ci nasara ba tukwana, dan saboda bayan waɗannan Turawa jajaye akwai baƙaƙen Turawa na cikin ƙasa. Kenan su ma ya kamata a ce sai mun kore su. Menene sai mun kore su? Sai mun yaƙi da su. Ai babu mugun bature kamar baƙin bature na cikin ƙasa. Jajaye masu jan kunnuwa sun tai, amma akwai baƙin bature na cikin ƙasa, su kuma muna nan muna yaƙi da su, kuma ba za mu ƙare yaƙi da su ba sai komi ya zama.
To idan misali yanzu sai CNSP ta yaba da ƙoƙarinku, sai ta ga dacewar ta baku wani aiki wanda wasunku ya kamata su jagoranta, za ku kama wajen ci gaban ƙasa irin yadda suke so ko kuma irin yadda ya kamata?
Eh, ai RP ta kumshi mutane kala-kala, ko in ce masana kala-kala. Tunda akwai waɗanda suke da bac plus 3, akwai waɗanda suke da bac plus 2, akwai masu brevet, akwai masu me yake da suna licence, akwai masu maîtrise a cikin RP da ka gani. Masu ilimi da yawa ke da kwai cikinta. Kenan duk wani mukamin da me yake suna ƙungiyar ceton ƙasa ta yi niyya za ta ba RP, to kowane ne ta lalubo akwai shi. Kuma muna fatan su damƙa mu ayyuka wanda za mu yi. Masha Allah, ai combat da muke yi, Ta nuna alamun da ƙungiyar RP duk irin mukamin da aka bata, in dai bisa kan harkar cigaban ƙasa ne, insha Allah tana iya shi. Don muna da gwaraje a ciki waɗanda za su iya ɗauka wannan nauyin. Kenan alhamdulillahi, ƙungiyar RP ba a kara zuba ce ba, akwai masana a cikinta sosai. Na gode. Ba iya waƙa ce kawai muke ba, a'a, mu faɗakarwa ce tamu, kuma muna yin ta a ilimce. Dan saboda wannan caravan da muka yi har university university, mun yi conference tare da enseignant chercheur bisa kan thème na zaburar da matasa. Masha Allah.
Alhaji Mamman Sani Mai Goshi, me fatan ku ga ƙasar Nijar a wannan lokaci da ƙasa take cikin matsin tattalin arziki?
Ci gaba, ci gaba ne fatan. Babu wanda bai buƙatar ƙasa ce ta ci gaba. Misalin akasari ma mu da Niger da Mali da Burkina Faso, ƙudurin mu kenan.